الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafi kyawun abin da mutum ya bayyana, kuma shine mafi kammala abin da mutum ya ɓoye. Bayan haka, huɗubar mu ta yau za ta yi magana game da abin da ake ciki ne da ya kamata musulmi ya tunkari zaɓe wanda za a yi gobe. Hudubobin da muka yi ta yi watannin da suka wuce sun yi ta magana da jawo hankalin mutane game da irin waɗannan abubuwa, amma akan nuni ya ishi mai hankali. Cikin abin da muka yi magana da shi shine akwai tawakkuli. Mun yi huɗuba musamman game da tawakkuli. Me tawakkuli? Tawakkuli shine ka yi iyakan naka ƙoƙari ka bari Allah ya yi abin da ya zaɓa. Daidai ne idan ka ga wani ɗan takara shi ya fi cancanta, idan ka gamsu cewa wani shi ya kamata a zaɓa, daidai ne ka zaɓe shi, daidai ne ka yi mai kamfe, daidai ne ka gaya ma mutane cewa a zaɓe shi, amma ka ban ma Allah zaɓi. Kada wani abu ya ruɗe ka na ka ga cewa ra'ayinka da zaɓinka shine daidai, na kowa ba daidai ba ne. Na kowa fa zai yi ra'ayinka da zaɓinka ba shine na Allah ba. Ya za a yi ka sai da imaninka? Ya za a yi ka sai da musuluncinka? Ya za a yi ka sai da tauhidinka da yaddarka da Allah akan kana takara, ko wani naka na takara, ko kila ma wanda bai san ka ba yana takara? Don haka daidai ne bakin fahimtar ka wane ya fi cancanta. Wannan fahimta ce taka, ba wahayi ba ne. Ba Allah ya saukar cikin Qur'ani ya ce wani nan da kake so ba, ko kai da ka tsaya takara kai ka cancanta, ijtihadi kai. To me za ka yi? Sai ka ban ma Allah saura, sai zan Allah ya ishe ka. Ka tabbata cewa kai kana da zaɓi kuma Allah yana da zaɓi, amma a ƙarshe zaɓin Allah shi yake aukuwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Idan kai haka sai ka zan mumini mai cikakken tawakkuli wanda Allah yake so. Ka tuna fa ba ƙoƙarin ka ke sa a yi komai ba. Lokacin da aka je yaƙin Badar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna mutum 310 wani abu. Allah ya ba su nasara akan mutum 1000 da suka fito yaƙarsu. Aka zo yaƙin Uhudu, suna 700 da wani abu. Allah ya ba su nasara kan mutum 3000 da suka fito yaƙarsu. Aka zo yaƙin Gazwatul Ahzab, suna dubu kaɗan, Allah ya ba su nasara akan mutanen Makka, Quraysh da Ghatafan da kuma Bani Quraiza da suka fito yaƙin su wajen mutum 7,000, da har zuwa wannan lokacin ba a taɓa ganin yawan jama'ar da suka fito yaƙi ba suka yi haɗaka kamar wanda suka fito yaƙin su. Dukkanin waɗannan adadin musulmi ba su taɓa kai rabin su ba, amma Allah ya ba su nasara. Suka je buɗe Makka, mutum 2,000 musulmi suka je suka samu nasara suka buɗe Makka. Bayan an gama buɗe Makka, annabi ya tafi da mutum 10,000, suka haɗa da mutum 2,000 da ya zo da shi, mutum 12,000 suka fita yaƙi zuwa Hunain. Wannan yawan nasu sai ya ruɗe su. Sun taɓa samun nasara suna 300 da wani abu, sun manta Allah ya ba su nasara suna 300 da wani abu. Allah ya ba su nasara suna 700 a wani abu akan dubbai. Allah ya ba su nasara, kullum su ne ‘yan kaɗan Allah yake ba su nasara. Sai ranar suka ce lan nuglabal yawma min qilla, saboda yawan mu yau ba za a samu nasara akan mu ba. Kakka yadda ka faɗa irin wannan, ya kasance cewa saboda tanadin da kuka yi, saboda kuɗin da gare ku, saboda shiga da fita da kuke da, saboda ganin yawan jama'a da kuke da, saboda kaza tun da ka fito takara ka ce ai mu adda komai da komai don haka za mu ce. Sai Allah ya turo musu suka ruɗe wajen yaƙi. Allah ya ce wa yawma hunainin idh ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a. A ranar Hunain, lokacin da yawan ku ya ruɗe, kun ga yanzu kun kai 12,000, kuka ruɗu da yawan kanku, sai bai amfanar da ku komai ba. Sai ya zo ya kasance cewa sun ji tsoron za a samu nasara a kansu. Saboda me? Saboda Allah shi ka yi. Kai musulmi a lokacin zaɓe, kai ka takara, ko babanka ka takara, ko wanka ka takara, ko wani amininka ka takara, ko kuma kawai ra'ayinka mai takara kaza, kada ka ruɗu da komai. Bayan ka yi naka ƙoƙari, ka yi tawakkuli ga Allah. Allah ya riga ya yanke shi zai zaɓan wanda zai zaɓa. In ka yi haka, kakka nuna kai abin da ka sani ya fi wanda Allah ya sani. Kakka nuna ya Allah zai yi muku haka ne ku kuka sani. Kakka yadda Allah ya same ka da haka akan duniyar wani, ka lalata lahirarka. Nan gaba ka zo neman wani abu, dama Allah ya san kai ba wanda yake tawakkuli gare shi ba ne. Sako na biyu shine mumini shine mai imani da alqada'u wal qadar, shine mai imani da abin da Allah ya yanke tun kafin ya halicci sama da ƙasa.
Da kuma abin da zai aukuwa radda za a yi zaɓe, radda za a faɗi sakamako. Ɗan adam jahili ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya ce ni fidda ku cikin cikin mahaifarku ba ku san komai ba. Yanzu zaɓen da aka yi 2019, duk wanda ya tsaya takara lokacin kafin a yi zaɓe, in an tambaye a 2023 wa za a tsaye su a takara, bai sani ba. Kujerar nan takawa zai takara, bai sani ba. Amma Allah ya san wanda za a tsaye su a 2023, ya san wanda zai ci. Kuma dole wanda yake so a tsaisuwa shi za a tsaisuwa, wanda yake so ya ci shi zai ci. Allah ya san wanda zai tsayawa takara. Yanzu ka tambaye duk mai takara, kujerar nan taka a 2027 wa zai takararta? Zai ce wallahi bai san wanda zai takarar 2027 ba. Allah ya san wanda zai takarar 2027. Allah ya san wanda zai cin 2027. In ka tambayi INEC ka ce yaushe za a zaɓe a 2031, a nawa ga wata, shi ma a February za a zaɓe ko a wani wata, za su ce wallahi ba mu sani ba. Allah ya san sadda za a zaɓe a 2031, kuma dole wannan ranar za a zaɓe, kuma ya san wanda zai tsaya takara, kuma ya san wanda zai ci. An riga an gama komi, an rubuta, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Duk abin da ɗan adam ke yi bugu ne yake cikin duhu. Akan matsayinka na musulmi, in ka san haka sai ka hutar da kanka. Babu wanda zai cin zaɓen da za a yi gobe sai wanda Allah ya rubuto a Lauhul Mahfuz zai ci zaɓe. Duk yadda ka yi dabara, duk yadda ka kashe kuɗi, duk yadda ka yi kamfe, duk yadda ka yi ƙiyamun laili, duk yadda ka so wane ya ci, in dai ba shi ne aka rubuto ya ci ba, bai ci. Don shi sai INEC ta ce ga da za a zaɓe, sai zan bai daidai da yadda Allah ya ce za a zaɓe ba, sai ta ce an ɗage zaɓe an mai suwa rana kaza. Watan dole sai ya yi daidai da ran nan da Allah ya ce za a yi zaɓe. Shi mumini an koya mai haka tun kafin zaɓe ya zo, an koya mai haka ga lamari ne duka. Baka ga ana sa ranar aurenka a koma ɗagewa ba? Radda Allah ya ce za a ɗaura maka aure nan, ran nan za a ɗaura, ba radda ka buga invitation ba. In ka yi sa'a radda ka buga invitation ya yi daidai da radda Allah ya sa, sai kasance ran nan za a ɗaurawa. Al'amura nawa kake gina gida ka ce ga ran da za ka tarewa ka kasa tarewa, ka ce gidan haya ga ran da za ka tashi ka kasa tashi, a yi maka alƙawalin aiki ga ran da za a baka offer ta ki zuwa, sai radda Allah ya nufa za a baka wannan offer za ka samu. Don haka in ka yi imani da alqada'u wal qadar, to babu abin da yake damun ka a rayuwa. Kai kayi naka, Allah zai yi abin da shi ya zaɓa, abin da shi ya hukunto. Kuma yana cikin abin da ke nuna girman Allah da ɗaukakar Allah da ilimin Allah da kuma jahilcin ɗan adam. Duk wannan buga da ake yi, babu mai tunanin zaɓen 2027 yanzu. Shi kuma zaɓen 2027, in ma za a yi, in ba a yi ba, Allah ɗaya sani. In za a yi, in ba za a yi ba, in za a yi, ina za a yi, in za a yi, wa zai kai da rai zuwa wannan lokacin, wa za a zaɓe, in ɗage shi za a yi. Shi Allah saboda tsananin ilimi ne, alima ma kana wa ma sayakunu wa ma lam yakun idza kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da bai kasance ba, ya zai kasance. Allah ya san abin da ba zai yiwu ba, in ya yiwu ya zai kasance. Yanzu kai da annan Sakkwato, inda a China Allah ya yi ka, Allah ya san gidan da zaka zaunawa a China. Kaga ba China aka yi ba, kila har ka mutu ba za ka je China ba. Amma yanzu Allah ya san ka a China, in China za a yi ka, inda za ka koma China. Allah ya san ina za ka aiki, ya san wace makaranta ce za ka yi. To mu da adda Allah haka muka yarda da shi, ina mu ina tashin hankali, ina mu ina kallafa ma ranmu wani abu da cewa sai yadda muke so yake kasancewa? Kuma mun sani an koyar da mutum muna ƙanana, abin da muke so ba shi yake kasancewa ba, abin da Allah ya tsara shi yake kasancewa. Kuma wannan aƙida ce, imani ne namu wannan. Ko muka takara, kai ba takara ba, zuwa duniya ma ba mu muka zaɓi radda za mu zo ba, ba mahaifiyarmu ta zaɓi radda za mu zo ba. Za ta je asibiti a bata EDD, sai a ce an wuce EDD da sati ɗaya, a ce an haihu kafin EDD. Saboda me? EDD wata rana ce da likita shi a hasashe ne rannan za a haihuwa, shi kuma Allah ba rannan ya nufa a haihu ba. Sai a ce za a yi ruwa kaza lokaci kaza, sai girgijin ya zo ya wuce wannan wurin, ko kuma ya zo a yi shi wannan lokacin. Duk dai sai in waccan magana ta yi daidai da abin da Allah ya kaddaro. Mu mun san haka kafin zaɓe, mun san haka kafin siyasa, an koyar muna da haka kafin demokradiyya ta shigo, an koyar muna da haka kafin lokacin zaɓe ya yi. Don haka sai mu miƙa ma Allah lamarin nan. Duk yadda muka yi, duk ƙoƙarin da muka yi, abin da Allah ya zarta shi zai auku, kuma babu mai iya yankewa. Wani sarki ya ce aje a kashe wani. Kafin aje a kashe wani, sai sarki ya rubuta, sai ya rubuta ya basu. Ko da suka je aka karanta aka kawo wani a ce yuqtal, sai ya rubuta yutlaq, za a sake shi. Ga duk ba an tara, ga takobi, ga komai mai yankewa, amma sarki abin da ya rubuta yutlaq, sai aka dawo mai, domin ba za a yi ba sai takardar sarki ta tabbatar. Sarki ya goge, ya ta rubuta yuqtal, ya kuma rubuta yutlaq. Aka yi haka har so uku, duk an zo karantawa a ga yutlaq, aka dawo mai, ya ce Allah ya nufa a sake shi, duk yadda ni a kashe shi ba za a kashe shi ba. Mu da adda wannan aƙida, mu da adda wannan fahimta, Fahimtar mu da aqidar mu, mu a tsayin mu na musulmi, shine abin da Allah ya nufa shi yake zartassuwa, ya zai zartassuwa, ko da ba shi muka so ba. Abu na gaba, mu san abin da Allah ya zaɓa, abin da Allah ya zaɓa gare mu shi yake kasancewa alkhairi a ƙarshe idan mun yi biyayya ga Allah, amma ba dole a zahiri shine alkhairi ba. Wannan abu ne mai matuƙar wuyar fahimta, sai wanda ya kwantar da hankali nai. Duk zaɓin da Allah ya yi maka, ko menene Allah ya yi zaɓen ma, ga wadda ka so ka aura, kamar kaman mi kake son ta take son ka, sai Allah ya sa ba ita za ka aura ba. To a ƙarshen lamari in kai yadda Allah ya ce, to zai zama shine alkhairi. Ni Allah ya ce haƙuri za ka yi, ka nuna mai ka yarda da zaɓi ne, ka yi haƙuri, ka ci gaba da roƙo ne, sai ya tabbatar ma alkhairi ga abin da baka tsammani. Ga kasuwancin da ka so ka yi, shi ka saba ci ka iya, ka yi kai ya ƙi, sai ka koma ga wanda shi Allah ya zaɓan ma. To in ka yi haƙuri zuwa lahira, to abin zai zama maka alkhairi, saboda Allah shi ya zaɓan maka wannan, kuma ka yarda da ka yi haƙuri. Don shi Annabi ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Abin mamaki ga al'amarin mumini, shi al'amari ne dukkan shi alkhairi ne. In asabatu dara'u ko sara'u, in abin farin ciki ya same shi, sabara a shakara, sai ya gode ma Allah. Annabi ya ce fa zalika khairul lahu, shi fi mai alkhairi. In kaga wanda kake so ya ci, sai ka gode ma Allah, kaga daga Allah ne, kaka ga daga gare ku ne da ƙoƙarin da kuka yi, ba tanadin da kuka yi ba ne. Duk tanadin da kuka yi, wasu sun yi fiye da shi, wata ran sun taba faɗuwa. Annabi sai ce wa in asabatu dara'u, idan mugun abu ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fa huwa khairul lahu, wannan shi yafi mai alkhairi. Zai yi abin da Allah zai kaddaro maka yanzu a zahirin duniya ba alkhairi ne gare ka ba, zai yi cuta ce gare ka. Wata idan ana competition tsakanin mutum biyu, ana takara tsakanin mutum biyu, Allah yana iya zaɓen wanda yake zama musiba ne ga jama'a, Allah kuma ya zaɓa. Ba duk wanda ya ci ba wai shi ya fi alkhairi, a'a, shi ya fi alkhairi idan mutane sun yi haƙuri da koda mai cuta ne, suka yi haƙuri da cuta ta yi, aka kai ƙarshe shi ya zama shi ya fi alkhairi. In wanda ya diba tarihi zai gane haka da yawa. Lokacin da aka je yaƙin Uhudu, Annabi ya ce masa sahabbai suna bisa dutse, ya ce kar ku sauko, wannan sahabbai ne, wannan sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi hijira daga Makka, sun bar dukiyoyinsu, sun biyo, sun zo biyo Annabi zuwa Madina, sun fito yaƙi jihadi fi sabilillahi, ko a kashe su ko su yi rai domin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kada ku sauko da bisa wannan dutsen. Da yake ‘yan adam ne, shaidan yana shigar su, ‘yan adam ne, kuskure yana shigar su, sai suka sauko bisa wannan dutse. Sai Allah ya sa kafirai waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, suka fito su kashe manzon Allah, sai Allah ya sallada su gare su, sai Allah ya ba waɗancan kafirai nasara a kansu. Kaga nan ba za ka ce ai kafirai nan sun fi su ba, a'a, kafirai su ba su ma yarda da Allah ba, ba su yarda da annabi ba, ba su yi hijira ba, sun fito su kashe annabi. Su kuma waɗannan duk suna da sharuɗa, kawai kuskure suka yi, suka ƙi biya umarnin annabi ɗaya. Sai Allah ya jarabci wancan suka samu nasara. Sai ka ce kafirai ne suka samu nasara suka fi mu'minai, a'a, amma su mu'minai wannan shi ya fi musu, saboda me? Sai suka samu shahada. Sai kasance har yau ana cewa shuhada Uhud, cikin sahabban da suka fi kowa, da ka ce Abubakar shi ya fi kowa, sannan suka ce saura khulafa guda uku, Umar, Uthman, Ali, sannan wa? Sannan asharatul mubashsharuna bil janna, sannan wa? Sannan wanda suka yi yaƙin Uhudu, sannan wa? Sannan wanda suka yi yaƙin Badar, sannan wa? Sannan wanda suka yi yaƙin Uhudu. Kaga abin da Allah ya hukunta musu, shi annabi abin da ya so musu shine su samu nasara. Don haka ku tsaya nan, kar ku sauko, wani strategy ne na yaki. Ku tsaya kar ku sauko domin mu samu nasara. Sai suka yi kuskure. Sai Allah ya zaɓi waɗanda ba su cincinta ba, waɗanda ba su da kirki, waɗanda ba su da addini, waɗanda ba su yarda da shi ba, sai ya ba su nasarar nan. Sai waɗannan su kuma Allah ya zaɓa musu aljanna, Allah ya zaɓa musu shahada. Don haka kakka yi tsammanin cewa duk abin da Allah ya zaɓa a wannan zaɓen dole shi ya fi wani, shi ya fi wani kaza, wani shi ya fi wani kaza, don shi Allah ya ba shi. A'a, zai yi na ƙwarai da mugu su tsaya, kuma Allah ya ƙaddaro mugun zai samu. Idan aka zo aka wahala kai, kai kuma wahalar da za ka yi da kai haƙurin da za ka yi, ya zan shi ne sanadin shigar ka aljanna. In ka fahimci haka, ka fahimci tauhidi, ka fahimci cewa shi Allah ba a mai shishigi cikin lamari ne. Allah yadda ya kaddaro abu haka yake tafiya, yadda ya so lamari haka yake tafiya. Abu na gaba, kakka yadda ka ɓata da ɗan uwanka na jini. Akwai masu ɓatawa da ƴan uwansu na jini, akwai masu ɓatawa da iyayensu, akwai masu ɓatawa da maƙwabtansu, akwai masu ɓatawa da abokansu, akwai masu ɓatawa da ƴan uwansu na addinin musulunci akan wani ɗan takara da yake neman duniya. An ce wawa shine wanda ya lalata lahira ta yi domin duniya ta yi. Wanda ya fi wawa wauta shine wanda ya lalata lahira ta yi domin duniyar wani. Yanzu ba ma shi ka takara ba, Wani ka takara, ba ma shi zai samu ba, wani zai samu, amma ya yarda tsakanin ne da Allah ta ɓaci domin duniyar wani ta yi kyau. Inda duniya ta ce ya nema ta yi kyau, to da a ce shine wawa, amma wannan shine ya fi wawa wauta. Don kakka yadda ka ɓata alaƙa da zumunci, domin wannan bayan ya saba ma Allah, bayan ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya saba ma hankali, ya saba ma wayewa. Ba ƙasar nan ɗaya ake wannan demokradiyya ba, duk ƙasashen da ake wannan demokradiyya ba ta hasalar da gaba tsakanin makwabci da makwabci, da ɗan uwa da ɗan uwa. Su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Allah yana da zaɓi ba, amma su yarda 'yan adam suna da nasu zaɓin da za su yi. Mu kuma mun yarda Allah yake da zaɓi, sannan mun yarda mu fita mu yi zaɓe. Don haka kada ka yarda ka lalata alaƙarka ta cin mutunci ko faɗin baƙan magana. Cin mutunci da faɗin baƙan magana da zub da jini da lalata dukiya baya sa ƙuri'a ɗaya ta ƙaru ga wanda ka zaɓa. Don haka ka yi abin da ya kamata, ka yi addu'a, ka ban ma Allah saura. Kakka yadda ka lalata alaƙarka da mutane bayan zaɓe. Bayan an gama zaɓe, aka ce wani ya ci wanda ba shi ka so ci ba, sai ka tuno to haka Allah ya hukunto. Shin ba ku ganin wani na cin zaɓe, sai ya wata kaza, sai wani ya kai kotu, sai kotu ta anshe daga wani ta ba wani? Tun can Allah ya rubuto duk ku 'yan takarar biyu za ku yi, kai za ka yi wata 3, shi kuma wani zai ɗauka da wata 3. Haka Allah ya kaddara, kuma ba a wuce shi. Duk yadda Allah ya kaddaro haka ake yi. Don haka haka Allah ya kaddaro, bai hana ka ɗauki wani mataki da ya kamata ka ɗauka na zuwa kotu kaza, amma kakka yadda a same ka bayan an gama zaɓe kana fushi da Allah. Kada a yadda bayan an zaɓe ka kana cin mutuncin bayan Allah. Kada ka yadda a same ka cikin roshe firamarin unguwarku ko asibitin unguwarku. Mutanen duniya kashi biyu ne, da ajin sama da ajin ƙasa. Ajin sama tare suke, PDP suke ko APC suke ko APGA suke ko Labour suke ko NNPP suke, duk siyasar da suke ajin sama tare suke, ba a iya raba su. Bayan baka misalai, yanzu baka ga duk wanda ke takara da wani ba a wannan shekarar, a wata shekara baya sun ta zama fati ɗaya, a wata shekara baya sun taɓa zama fati ɗaya, amma yanzu takara suke. Duk wanda suke fati ɗaya, in ka diba a baya sun taɓa zama daban-daban, don kowane su maslaha kai ne yake. To bayan baka wani labari ka ji, dukkanin su aji ɗaya suke, dukkanin su tare suke shiga first class ko business class in za su yi tafiya. Baka shiga haka, haka kike bugun ramun nan don shi damu da kidnappers, kana jin tsoron kidnappers, domin kai bakin karfinka shine ka sa ma motar ka mai ko ka shiga motar kasuwa. Su ba su tafiya ta mota, su ba su tafiya ta motar kasuwa, ba su tafiya ta motar su. Duk yadda kaga kamar akwai fada tsakanin su, tare suke haɗewa a business class, a first class, tare suke haɗewa a Burjul Khalifa a Dubai, a hotel ɗaya suke sauka, tare suke sauka a Zamzam ko Darut Tauhid a Makka, ko wajen bauta Allah ya je a Makka, ko ka samu an biya ma baka iya zama tare da su. Su suna Zamzam, suna Burjul Khalifa a Dubai, suna Hilton a London, suna Darut Tauhid a Makka, suna Hilton a Makka. Haka suke ko da yaushe, tare suke ko da yaushe. Ƴaƴansu tare suke makaranta a London, ƴaƴansu tare suke makaranta a America. Ni ɗin nan na san gida ɗaya na mutum babba a APC wanda ake wa jiniya, da mutum babba a PDP wanda ake wa jiniya, wanda 'yan sanda suke bi, duk ya kai wannan matsayin, amma 'ya'yansu gida guda suke zaune a Ingila suna karatu. Idan suka je suka yi shaye-shayensu, suka kasa kaza, uwar ɗaya ta kira ni, "Allah gafarta mala, a taimaka min, na yi ta buga wayarwa ne, don Allah a je a ja hankali ne." Ga ɗaya suke haɗe, mabiyansu suna nan sun yi zufa sun yi, kuma ina kyautata zaton wannan gidan ɗaya daga cikinsu ya biya gidan, domin su ajinsu ɗaya ne, tare suke ko da yaushe. Don me akan waɗannan mutane zaka zo kai ka ɓata da Allah, ka ɓata da bayin Allah, ka ɓata da mutanenka? In ka zo ka lalata model primary ta unguwarku, dama kai ka zuwa da ƙanin babanka da ɗan ƙanin babanka da ɗan ƙanin innaku, ku ka zuwa model primary. Da ka ji an ce model primary ta bayan gidan kaza, to ku ne wa ku wa ku kawai. Amma an wuce model primary yanzu. Ku ne ke zuwa government day da government waye, to ku ne da ƴaƴanku ne. In ka je ka lalata asibitin unguwarku, asibitin da ake cewa ina mai an saka kati, a ce Umaru iso ka ba su kati, to kawa kanka hasara da kanin babanka. Su tare suke zuwa a Saudi German, tare suke zuwa Egypt, tare suke zuwa a Dubai, tare suke zuwa India wajen neman lahiya. Ba su da alaka da kai, su wasu wasu suke da alaka. Don haka ya rage naka kai zaɓi a kan su. Yanzu zaka lalata alaka ka da ɗan uwanka. Ba su zuwa sallar ka ta jana'iza, ba su zuwa sallar mahaifiyarka ta jana'iza, sai in ka kai babba a cikin su, ma ba su zuwa sallar ka ta jana'iza. Wa'annan su za su yi maka addu'a in ka rasu, su za a tambaya halinka in ka rasu. Don Allah kada ku ɓata alaka da ƴan uwanku, kada ku ɓata alaka da abokanku, kada ku ɓata alaka da makwabtanku, kada ku lalata kayan gwamnati wanda yake naku ne. Kai da motar da take jin galan galan, Kai adda kaza, ku lalata abubuwan gwamnati wanda yake su don ku ne, don wai kawai zaɓe bai muku daɗi ba. A'a, da muka yi da tawakkuli da yadda da qada'u wal qadar, duk wanda yana sa kai ka hutar da kanka, ka ce Allah ya riga ya gama ya rubuta, wanda ya rubuta nan shi zai samu duk yadda muka yi. Wannan bai hana a yi ta addu'a Allah ya sa zama alkhairi ne. Duk wanda Allah ya ba, Allah ya taya shi mulki, Allah ya ba shi ikon yin adalci bayan ƙasa, Allah ya ba mu ikon yi mai ladabi da biyayya, Allah ya aza shi, ya saddada shi, ya daidaitar da shi. Kakka yadda a same ka wajen sukan mutuncin masu mutunci, musamman na mallamai da wasu dattawa akan siyasa. In wani malami ya fito ya ce ku zaɓi wane, shi nake ganin ya dace, kai kuma ba shine ra'ayinka ba, kakka bi, ba dole ka zaɓe shi ba, kai naka ijtihadi ka zaɓa. Amma a same ka kana zagin wannan malamin ko kana sukan wannan malamin, wannan mugun kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma kuskure ne wanda ba a yi ne a ko'ina sai irin arewacin Najeriya. Kudu da yake sun tsere muna wajen ci gaba, sun tsere muna wajen boko, sun tsere muna wajen su ba a taɓa haka. Akwai pastors, akwai reverend fathers da ke fitowa su ce a zaɓi wane, kamar Mbaka, kamar Matthew Hassan Kukah, kamar su, baka taɓa jin wani Kirista ya zage su ba. Ina, ba tarbiyyar da aka ba su ba kenan. Shi ya fi son ɗan uwa ne na addini akan kai yadda kai ya zage shi akan ka ba zai yiwu ba. In ka je jihohin Inyamurai yanzu, duk wani party da ka sani cikin manyan party akwai shi, amma ba za ka taɓa jin wani ya fito ya zagi wani ya kunduma mai ashar ba. Amma mu, ƙarami zai iya zagin malami, ƙarami zai iya zagin warin baban shi, saboda ɗaya yayi nashi zaɓi. Kai ko ka ce wani ya ce ɗan takara ta shi ya fi kowa a zaɓe shi, in kana da hankali, kana da mutunci, ka zo sai kai ma ka ce ɗan takara ta shi ya fi kowa a zaɓe shi. Kaka ce wane da ya ce ɗan takara ta shi ya fi kowa ƙarya yake, baka buƙatar sai ka yi wannan attack. Wannan attack ɗin ba na masu ilmi ba ne, wannan attack ɗin ba na masu daraja ba ne, wannan attack ɗin ba na wayayyu ba ne. Shi ya faɗi abin da ya faɗi, kai kuma tsaya ka fahimci, ka faɗi abin da ka fahimta. Ka san Allah shi zai zaɓi, zai yanke wani ƙarshe. Amma yadda ake cin mutuncin malamai, yadda ake cin mutuncin mutane masu daraja, wannan yana nuna rashin tarbiyya ne, wannan ba yana nuna wayewa ba ne. Mutum biyu ba su saɓani. Daga 1999 zuwa yanzu da aka fara wannan demokradiyya, gajiyar da 'yan kudu suka ci ya fi wadda 'yan arewa suka ci, amma duk da haka nan su ne ba sa zagin junansu. Akwai wanda yake party kaza yake yi, na taɓa posting shekara 3, 4 da suka wuce, kuma abin ya samu karɓuwa, mutane suka ta yawo da shi. Baka taɓa jin ɗan kudu ba, APC yake ko PDP yake yi ko APGA yake yi ko Labour Party yake yi ko NNPP yake, yana zagin Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Saboda me? Saboda ɗan kudu ne, ɗan uwan shi, ɗan addinin shi ne, da haka ba zai taɓa yadda ya zage shi ba akan wani wanda yake takara, akan wata siyasa, ya gwammace mai. Ba ka taɓa jin wani su yana suka, yana zagi da cin mutunci ga Matthew Hassan Kukah ba, saboda mallamin addinin su ne. Su kuma wasun su ba su biya ta sallah, kowa da coci ne. Mu kuma duk inda kaga an kabbarta, kana sauri ka kabbarta kafin a ce sami Allahu liman hamida. Amma zaka ci mutuncin mallamin da yake koya ma addini, zaka mutuncin dattijon unguwarku don ɗai ya faɗi wani zaɓi. Wannan ba tarbiyya ba ne. Mu kasance masu tarbiyya, wuce zaɓe, wuce zaɓe, mu kasance masu tarbiyya, masu biyayya, masu yin abin da Allah yake so, masu tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Muna roƙo Allah ya muna zaɓi na alkhairi. Allah, duk abin da alkhairi Allah ka sadar da mu da shi, duk abin da ashari Allah ka nisantar da mu da shi. Allah ka ba mu abin da ka zaɓan muna wanda ya fi muna alkhairi, ba abin da mu ka zaɓan ma kanmu ba, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka taimake mu, ka yi taimako ta hannunmu. Allah ka sa mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah, duk inda musiba take Allah ka nisantar da ita daga gare mu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa a yi wannan zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, ya rabbal alamin. ثم اعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على خير أنبيائه، وقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وأنا معهم بجودك وعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن في ولاية سوكوتو وجميع شمال نيجيريا وفي دولتنا نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ول علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.